Wannan kuma yana maganar cewa mutum ne da yake amfani da sunan da ba na mahaifinsa ba. Yana maganar cewa shi yanzu shekararsa 28, ya taso ne a hannun yayan shi, shi ya ɗauki nauyin komai nashi, karatunsa da komai da komai. Sau haka wajen yin rijistar sunansa aka yi rijistarsa da sunan yayansa. To kuma ya ci karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan haka, cewa a kirawo kowa da sunan mahaifinsa. To shine yake cewa gashi yana da takardu, wasu takardu ma ba za su canzu ba. To yaya zai yi? Abinda hadisan suke magana akai shine mutum ya bijirewa sunan mahaifinsa. Ya bijirewa sunan mahaifinsa, man raghaba an abihi faqad kafar. Yadda ya zo a cikin wata riwaya a sahihaini, wanda ya kwaɗayin barin mahaifinsa, kada a liƙa shi da mahaifinsa, yana ganin in aka yi haka ya ci baya ko ya yi ƙasa. Saboda haka sai yake ƙoƙarin ya danganta kanshi zuwa ga wasu ko zuwa ga wani, yana kamar a nan ɗaukakar take. To musulunci ya hana wannan. Takan yi mutum ya zama an san shi da sunan da wani suna, ko da kuwa shi ba haka yake ba, ba kuma shi ya ce haka yake so a kira shi ba, amma an san shi da wannan sunan. To nan babu laifi dan an kira shi da wannan sunan. A kira shi da sunan babansa ko kakansa ko wani ɗan uwansa, saboda da wannan aka san shi. Wannan babu komai. Game da annabi ke cewa a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Annabi dan Abdullahi ne, shi kuma Abdullahi dan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kakansa ne, amma ya jingina kansa zuwa ga kakansa. Amma ba wannan ya nuna cewa koyaushe aka tambaye shi waye babanka bai ce Abdul Muttalib. To a da can ana samun irin wannan kuskuren, saboda da yawa daga cikin mutane ilimi bai zo musu ba. In aka ba mutum riƙon yaro ko ya ɗauko shi riƙo, ko iyayensa suka rasu suka bar shi a hannunsa, da ya je sa shi makaranta sai ƙaƙaba masa sunansa. Wai shi yana ganin yin haka shi zai nuna cewa ya karɓe shi a matsayin ɗansa, kamar ɗansa, babu bambanci da sauran ‘ya'yansa. Don haka wannan ta sa zai sa sunansa a jikin sunan yaron. To a shari'ance ba haka ake so ba. Allah ya ce ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kirawo su da sunayen iyayensu, wannan shi yafi adalci a gurin Allah. To amma wanda aka san shi da wani suna, ko da ba mahaifinsa ba ne, amma ya shahara da wannan. Yanzu muna cewa Ibn Taymiyyah, Taymiyyah din ai ba sunan babansa ba ne. Shi sunan shi Ahmad, sunan baban shi Abdul Halim, sunan baban shi Abdul Salam, sunan kakan shi Abdullahi. To amma akwai wata cikin kakanninsa mata, akwai wata wadda aka yi mata laƙabi da Taymiyya. To duk wanda yake ya fito daga wannan zuriyar sai ake ce masa Ibn Taymiyyah. Ai ba shi kaɗai ne Ibn Taymiyyah ba. Babansa ma Ibn Taymiyyah ne, kakansa ma Ibn Taymiyyah ne. Amma dai an fi sanin shi jikan da wannan sunan. To kaga ba babansa ba ne, amma kuma in ba haka ka faɗa ba za a gane ba. To wannan littarif babu komai. Amma da za a zo ana tambayar ka nasabarka, to kaka kauce ambatan sunan mahaifinka. Ka ce ni wane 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 da aka fi sani da wane, ni wane dan wane dan wane, amma an fi sani na da wane wane. Kaga wannan shine ta'rif. Saboda haka ba wata matsala a cikin wannan.